Alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirin mu kashi na 39 a yau 8 ga watan Zulƙa'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Ina yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko yake cewa bayan sallama ya ce kowane lokaci suka samu saɓani da matarsa ba ta iya bashi haƙuri, kuma hakan yana matuƙar bashi haushi. Ya ce har ta fara fita daga zuciyarsa, kuma yana faɗa mata amma ta ƙi ta gyara, shi ne ke son malam ya bashi shawara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yammaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan zama namu na 39 a cikin wannan shiri namu na musamman. Muna ba 'yan uwa haƙuri da uzuri ba mu fara yau da wuri ba saboda matsala ta na'ura da muka samu. Allah ya ba mu dacewa. Mutumin da yake tare da iyalinsa tana masa laifi ko tana ɓata masa rai kuma ba ta iya zuwa ta bashi haƙuri. To ɗayan biyu ne ko uku. Ko dai ɗabi'ar ta ce haka take, ita ba ta ba da haƙuri. Akwai mutanen da ko an yi musu abu su ba za su iya buɗe baki su ba da haƙuri ba. Ko da sun yi abu wanda ba daidai ba ne, ba za su ba da haƙurin ba. Amma in an ce musu su ba da haƙurin sai kaga sun ba da haƙurin. Ba su da basirar da za su gane sun yi kuskure su ba da haƙuri. Za ka ga sai an yi musu magana su ba da haƙuri. To irin wannan idan har ka fahimci halin matarka haka ne, don a zauna lafiya in ta maka laifin, in ba ta ba ka haƙuri ba sai ka ce ta baka haƙuri. Ka roƙi ta baka haƙurin. Shikenan dan zuciyarka hankalin ka ya kwanta. Akwai wata kuma tasirantuwa take da mijin. Halin mijin ne haka. Shi ma ɗin in ya mata ba daidai ba baya ba ta haƙuri. Mana ba mamaki shi ma mijin duk abin da zai mata na ba daidai ba ba za ta ba shi bare ba ta haƙuri ba. To ita ma sai ta ce tunda ni ma baya bani haƙuri, ni ma ba zan ba shi haƙuri ba. Abu na uku, wataƙila bata ma san tana yi ba. Sai a faɗakar da ita, wance kina aikata wata ɗabi'a wanda yake ba daidai ba ne, kina yin laifi, amma na lura ba kya ba da haƙuri akan kuskure da laifin da yake. Insha Allah matarka ba za ta fita daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku ba. Fata na shine kai haƙuri, ka gane a wani aji take, ka ɗora ta akan daidai. Kuma idan kai ma ka san kana da halin da idan ta yi maka ka mata ba daidai ba, dan miji yana iya cutar da matarsa ta hanyar zalunci ko son zuciya ko kuskure. Da haka idan ka mata ba daidai ba kai ma ka ce ta yi haƙuri, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ita mace ce mai son soyayya, amma kuma Allah ya jarabce ta da miji wanda ba ruwan shi da soyayya, ba ruwan shi da shagwaba. Ta ce shekarar su 9 da aure, ita shekarar ta 26, tana da yara uku. Kuma ta ce yana yi wa saurayi, yana yi wa budurwarsa wannan kalaman soyayyar da sauransu, amma ita baya mata.
To.
An san da ina ta gani ba.
Shi ma ba mamaki a wayarsa ta gani. Ba mamaki kuma yana kiran budurwar a gabanta yana yi. Mazan zamani suna iya yin wannan. Ke ma ina baki haƙuri, tunda dai manufar a gyara zaman auren ne. A ke haƙuri, ki sani ba ke kaɗai ba ne, da yawa daga cikin maza suna da wannan ɗabi'ar. Ba sa karɓan ai musu wani abu na soyayya ko na ƙauna.
Ba sa yi, amma za su yi da matan banza a waje. Irin wannan sai a yi a ta koya masa, kuma a ta nuna masa. A ta koya masa, a ta nuna masa cewa hakkinki ne ya saurare ki, kuma shari'a ne ki masa. Tunda manzon Allah ma a gidansa matansa suna gaya masa kalmomi masu daɗi da zai ji daɗin zamantakewa da su. Tunda kin yi haƙuri har shekara 9, shekara 9 har kuka tara yaya uku, to kai ki kashe ƙaurenki saboda wannan ɗabi'a tasa da hali nasa. Neman mata da yake yi da chatting da mata da hira da mata da yake yi, ki rinka nuna masa ba kya jin daɗi kuma ba kya so. Kuma yana cikin babin kyautatawa da mutuntawa, in ma zai yi rinka yi a ɓoye ba a kan idonki ba, don wannan sunansa cin fuska, kuma bai kamata ya ci fuskar ki ba a gabanki, a gaban 'ya'yanki. Ki ɗauko siyasa ta zamantakewa, ki lallaɓo shi, ki gano shi, ki ga me yasa yake waɗancan matan ke kuma baya miki. Ki ɗan jarraba ki gani, wataƙila za a samu nasara. Muna miki addu'a Allah ya baki dacewa, zaune da ke lafiya da mai gidanki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa haka kawai sai ta dinga jin gabanta yana faɗuwa kama tsorata cike. Ta ce ba ta jin daɗin duniya kwata-kwata, sai ta ji komai ya mata kunci. Wani lokacin hannayenta da ƙafafuwanta sai su yi nauyi. So shine take neman a taya ta da addu'a, kuma sannan wace shawara za a bata?
Na farko dai ki je asibiti wajen likita ya duba ki ko akwai wani dalili da yake sa wannan take samun ki. Abu na biyu kuma, galiban irin wannan suna faruwa alama ne na shafan aljan. Idan ka ga mace tana irin wannan abubuwan, yawan faduwar gaba, nauyin jiki, ɓacin rai da irin alamomin da ta yi bayani, alama ne na akwai shafan aljan a jikinta. Sai ki dage da alwala idan za ki kwanta bacci, zama da alwala koyaushe, yawaita karanta suratul baqara, sannan kuma ki nemi ayoyin ruqiyya kina karanta kuma kina saurara. Ki nemi man habbatu sauda da man zaitun, ki karanta fatiha da yawa da yawa da yawa a ciki, da qul huwallahu da yawa da yawa a ciki, falaki da yawa, nasi da yawa, ki rinka shafawa a jikinki, kuma ki yawaita karanta ayatul kursiyu. In Allah ya sa da wani abu da kike ji, idan kin bi wannan shawarar zai miki amfani. Sannan Ibn Qayyim Allah ya masa rahama yayi bayani cewa suratul Fatiha, duk wanda yake da wata larura ta ciwon jiki ko wani abu, ya rinka yawan karanta ta yana shafa a jiki, waraka ce. Kamar yadda Imam Al-Qurtubi Allah ya masa rahama shi ma ya bayani a cikin tafsirinsa cewa suratul Fatiha waraka ce. Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana ta kaba ne, wai idan ta yi kwana 40 za ta iya sa turare humra?
Ba za ta saka ba. Mai takaba ba ta sa turare mai kamshi, ba ta caɓa kwalliya, ba ta yin ado sai ta yi wata 4 da kwana 10. Bai halatta ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa idan ladani yana iƙama ta sallah, yana iƙama, me ya kamata mutum ya yi? Zai maimaita ne ko zai yi shiru?
Abin da ya zo a cikin hadisi sahihi, idan ladani yana ta da iƙama, kai ma za ka faɗi irin abin da ladan yake faɗa. Za a maimaita irin abin da ladan yake faɗa, za a maimaita, shine sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan yake cewa mai hukuncin sa sunaye irin su Basiru, Rashidu, Kabiru? Ya ce kamar suna cikin sunayen Allah 90.
Ba laifi, za a iya sawa, kamar yadda kuma ana sawa, ba laifi ba ne, ba mummunan suna ba ne. A duk wata sifa da aka ji Allah yana da ita ɗan adam, to ba fa irin ta Allah ba ne. Yawwa, ba irin ta Allah ba ne. Kuma ba wani mai hankali da in ya kira wani da sunan Kabiru zai ji cewa ai yana nufin Kabiru Alkabirul Muta'al na Allah ne. Da haka ba laifi, za a iya sawa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mata aure tana da shekara 20, ta aure ɗan shekara 55.
Ta ce sun yi auren soyayya, kuma ita ta kasance mai tsafta da son gayu da son soyayya. Ta ce amma ba ta sa'ar miji ba saboda ba ta samun kulawarsa. Ta ce har wai hakan ya sa ta je ta aikata zina har sau biyu. To shine abin ya tsaya mata a rai sosai, duk da sun rabu da mijin ta kasa samun sukuni. Shine ta kira shi a waya take ce masa da abin da ta masa ya yafe mata, kuma ya ce ya yafe. To shine take ganin ita dai duk da haka yafiyan nan ta yiwu saboda tana ganin har yanzu tana cikin matsala. Shine take tambaya.
Duk wanda ya wa wani laifi, duk wanda ya wa ɗan uwansa laifi kuma ya kira shi ya ce yana neman ya yafe masa akan abubuwan da ya masa, ba dole sai ya zayyana abubuwan da ya masa ya faɗe su ƙarara ba. Don wani neman afuwar laifin, in aka bayyana laifin zai tono garma ne, allura ce za ta tono garma. To kawai tun da kin ce ya yafe miki kuma ya ce ya yafe, shi kenan. Wannan ƙarfin imani ne kike da shi abin yake damun ki, sai ki ci gaba da istighfari kuma ki nemi Allah ya yafe miki. Idan mijinki ya yafe miki, sai ki koma kuma Allah shi ya yafe miki. Wataƙila ta nemi yafiyan mijin ne kaɗai, bata nemi yafiyan Allah ba, abin ya dame ta. Sannan anan ina ba da shawara, wannan ɗaya ne daga cikin illolin a rinka ɗaukan yarinya ƙarama mai ƙaramin shekaru ana haɗa ta da babban mutum wanda yana da girman shekaru. Ba haram ba ne kai tsaye, amma kuma yana tattare da matsaloli a wani lokacin da kuma cutarwa a wani lokacin. Shi sa malaman fiqh suke magana akan kafa'a, a daidaito. In za a aurar da mace da miji, to a samu daidaito a shekaru, daidaito a kaza, daidaito a kaza. Wai iya daidai ruwa daidai tsaki. A ɗauki yarinya mai ƙarancin shekaru wadda tana ganiyarta ta yarintarta, a haɗa ta da mai shekara 60 ko 50, ba lallai ta samu abin da take so a wajensa ba. Kuma duk yarinya da ta je ta kai kanta ta auri mai wannan shekaru, galiban kaga an aure suna da abin duniya ne, malam.
Gaskiya ne.
Yawa yawa yawansu in kaga sun yi wannan auren, sa'an babanta ko sa'an kakanta, to yana da ƙarafa, akwai abubuwa sosai. To tunda kwaɗayinku ya kai ku kuma ba lallai ku samu biyan buƙata ba. Kuma shi tsoho ne, ya ɗauki shekaru, ko da yana so ya mai da kansa yaron bai zai iya ba. Ka gane? Motar da ta tsufa, duk yanda za ka takure ta, ba za ta maka gudun sabuwa ba ai.
Ba zai yiwu ba.
Yawwa. To kullum idan za a aurar da yara 'yan mata, a rinka duba shekarun wanda za a haɗa su. Kuma a gaya wa yarinya nan, duk wacce ta auri wanda yake ya fi ta shekaru da yawa, to fa sai ta yi haƙuri. Ba lallai ta samu irin abin da ƙawarta da ta auri yaro ƙarami matashi irin ta za ta samu ba. Da haka ku 'yan matan da kuke auren kusan da wannan, sannan ku iyaye da kuke aurar da 'ya'yanku masu ƙarancin shekaru ga masu shekaru da yawa, to ku sani ba lallai fa su samu biyan buƙatar su 100% ba. Sai a yi haƙuri, Allah ya rufa asiri, ke kuma ki je ki tuba. Kaga yanzu gashi hatta kai ga saboda bambancin shekarun da ba ta samun biyan buƙatan shi, watakila hawan jini, ciwon suga, ciwon ƙafa, larurorin rayuwa, tension da damuwa ya ishe shi, shi saurari wata yarinya. Kawai sai dai aure dai aka dai ya aure. Ita kuma tana ganiyar tana cikin yarinta ta, kaga ta je ta yi zina har sau biyu. Kai, Allah ya sauƙi, Allah ya shiryar da ke. Kuma yanzu mata ce auren ya mutu ko? To sai ki je ki nemi daidai ya ke kuma ki ci gaba da tuba, Allah gane da mu. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ma take cewa ta yi aure tun tana shekara 14, a cikin gidan mijinta ma ta cika 15. Ta ce tun yana karɓan albashi bai fi 30,000 ba. Bayan sun yi auren dai da wata ɗaya sai ya samu aiki a Abuja ya koma can. So da ya koma can sai ta ce ita ma tana so ta koma, ya ce a'a, gaskiya ta mai da hankali a karatunta. So ta ce sai yake neman mata a Abuja. Har ta zo ita tana fama da infection ma sosai. Ta yi ta magani dai, ta ce ta kasance tana da Matsananciyar sha'awa, amma duk da haka ya ƙi ya bata ta koma inda yake, ya je yana neman matansa. Ta samu dai ta ce ta yi digiri, tana da 'ya'ya uku. So aka yi aka yi ta koma da ya ƙi ya bari ta koma. To har ya je inda yake.
Ta koma can inda yake zaune.
So har ta je ta ai har ya je wani aure na sirri, wai bata sani ba. So da ya auren, sai daga bayan wata 6 da suka wuce ta ce ta gano. To ta kasa samun nutsuwa, abin yana damunta. Duk da haka sai da ya zazzage ta, ya faffaɗa mata maganganu marasa kyau. So ta ce yanzu kullum tana cikin damuwa, ta ce depression, ta ce ciwon zuciya yana so ma ya kama ta. So ta ce gaskiya ita yanzu sakin ta yake so take so ya yi. To amma dai kuma tana son 'ya'yanta. Shine take cewa malam dan Allah ya taimaka mata da shawara.
Shawarar ita ce a sai ki haƙuri. Na farko, Allah sauƙi, tunda kika ga kin yi kin yi kai ki gurin aikinsa inda yake aiki, ya ƙi yadda, ya miki dabara, ya miki wayo. To ba wai da walakin goro a miya, in ji Bahaushe. Alamu yana nuna wataƙila ko dai yana da wata mummunan manufa, yana aikata wata ɓarna, ko kuma ke ɗin halinki bayi da kyau da zai iya ɗaukan ki ya kai ki wannan garin don za ki iya kunyata shi, ko ki je ki sa shi wani abu mara kyau. To amma kin faɗi uzuri, kin ce yana neman mata a iya binciken ki. To tunda yana neman mata, kin ga bai sha'awar ya ɗauko ki ba, ya bar ki a ƙauye ko ya bar ki a wani gari inda yake zaune, kuma ya je ya ci gaban neman mata. Har ma ta kai ga kin kamu da infection saboda yana ɗebo datti daga wasu matan ya zo ya sa miki. Muna miki addu'a, Allah ya yi miki, Allah ya yi miki, Allah ya yi miki, Allah ya baki mafita. Abu na biyu shine lalle a san yanda za a iya daina neman matan. To amma kusan abin albishir, tun da ya yi aure, ya kamata a ce ratio ɗin na neman matan ya yi ƙasa, ya ragu. To kin ga wannan hanya ne samun waraka tun da har ya yi auren. Wataƙila kuma injiniya, a yi haƙuri, wani lokacin daga tambayoyinsu za ka rinƙa gane halin matan. Yanzu kaga ina jin halin ta bai da kyau, tana da bala'in kishi, shi yasa ya auren sirri. Amma kaga ita bata bayanin halinta ba. Yawwa. Abu na biyu, wataƙila yanayi ya sa yana can garin da yake, wataƙila ƙarfinsa bai kai ya kai ta can ba, kuma bai da ƙarfin da zai rinƙa dawowa. Sannan ta ƙi ta bashi ya ƙara aure, don haka yake neman matan. Ba fa ina neman masa hujja ba ne, zai iya yiwa haka. Halinta da zafin kishinta da ta hana shi aure yake neman matan. Da haka wataƙila sai ga bari ya yi aure a sirrance don ya daina neman matan. To kuma gashi ya yi auren ma bai huta ba, ita kuma depression ya kama ta saboda zazzafin kishi. Shawara ta gare ki, ba na ce haka kike ba, ni yanzu ina fatawa ne, ina bayani ne. Da ka karki ji bacin rai kake ɗauka da ke nake, a'a, wasu matan haka suke. To tun da ke ba haka kike ba, ba da ke ake ba. To yanzu ya zaki? Tun da ya ƙara aure, muna kyautata zaton zai daina neman matan nan. Ki haƙuri, ki zauna da kishiyarki da abokiyar zamanki, ku zauna lafiya, ki ci moriyar kulawa da tarbiyyar 'ya'yanki. In kika kuskura kika kashe aurenki, damuwar wannan 'ya'yan ba zai sa ki bare bari ki ji daɗin aure na biyun ba. To kuma shi wannan mijin na yanzu kin san halinsa ai. To in kin kashe auren, wanda zaki aura na biyun shi kin san halinsa, wataƙila ma har da neman maza shi kuma zai haɗa. So kullum muna ba mata su yi haƙuri, amma dai lalle a tabbatar ya daina neman matan. Idan bai daina ba, to sai ki ga lalle ya kamata ki samu wa kanki mafita, na bai kamata ki ci gaba da zama da mutum da yake fasiki mai neman mata ba. Allah shiryar da shi, ke kuma Allah baki haƙuri. Amma dai kar ki kashe auren, ki ci gaba da lallaɓawa, a ci gaba da mai nasiha, a sa ido a kansa, Allah sa ya daina, ki zauna dan albarkacin 'ya'yanki, kula da tarbiyyarsu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi matashi ne ɗan shekara 25, ya je ƙasar Libya neman kuɗi, sai ya ga wata bazawara, ya ce sun kai wata 7 suna soyayya. Babansa ya yarda ya aure ta, amma mamarsa ta ce ba ta yarda ba. Shi ne yake neman shawarar malam.
A mai sauƙi ne ai. Su daman iyaye fa shawararsu ake nema. Iyaye shawararsu ake nema idan za a aure. Ana neman sa albarka. Amma shari'a ba cewa ta yi dole dole sai matar da babanka yake so za ka aura ko matar da mahaifiyarka take so za ka aura ba. Ba inda aka faɗi wannan. Amma dai za a ba su shawara, a nemi girmamawarsu. Asali namiji shi ke zaɓa wa kansa matar da zai aura. Fankihu ma ɗaba lakum, Ƙur'ani ya ce. Minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Wanda zai aure ya auri abin da ya masa, hankalinsa ya kwanta, ya ji nutsuwa. To kaga a nan shari'a, kai miji, kai aka baka dama ka darje ka zaɓi matar da kake so wanda ta maka. Amma ba ce aka yi babanka ne zai zaɓa maka matar da za ka aura ba, sai wacce shi ya ga ta masa ita ce za ka aura ba. Da haka wasu iyayen gaskiya suna shiga abin da bai shafe su ba. Ga yaro ya nemo yarinyar da zai aura, kawai a zo a ce ba zai aure ta ba. To sai dai in an gano ko gidansu ba tarbiya, ko kuma an gano yaron ya haukace akan soyayya da yarinyar, amma tana da ƙazanta, tana da hali mara kyau. To nan kuma iyaye za su iya exercising power ɗinsu, ma'ana su yi amfani da ƙarfin da suke da shi su hana a yi auren tunda akwai illa. Amma haka kawai ka zo da yarinya za ka aura, babanka ya ce wallahi bata masa kyau ba, to dama ai ba kyanta ake buƙata ka sani ba, ya kai dattijo bawan Allah, ko kuma haka kawai shi bai bata yi masa ba. To yanzu a nan abin da za ka yi, tunda babanka ya yarda, a yi damun arjalu qawwamuna 'ala nisa, babanka shine a gaba akan mahaifiyarka, sai ka ce baba ka gamsar da mahaifiyata zan yi aure. Ka ce baba zan a sa mun lokacin aure, amma da Allah ka ci gaba da yi mata bayani da gamsar da ita, ka je ka yi aurenka. Amma ka ɗora mahaifinka nauyin ya gamsar da ita. Idan ta ma magana sai ka ce wallahi babanka ne ya baka dama ka yi tunda kaga kana so. In kuma baka so ranta ya ɓaci, to ka haƙura da auren tunda baka son ranta ya ɓaci. Amma dai a nan idan ka sa babanka ya gamsar da ita kai aurenka, baka saba shari'a ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun samu saɓani da mijinta. Har ya je yana rubuta takardar saki, a yadda ta faɗa, sai ta fizge ta gani ta fara karantawa, ta rubuta ga an rubuta ya sake ta, so shi kuma ya ce ba saki ya ba. Daga baya ya ƙara mata wani sakin biyu uku, to bayan ya yi na ukun ne ya ce wannan ba saki ba ne, har aka je dai kotu, kotu ta tabbatar da aure. To dama tana bin shi basussuka, so sai iyayenta suka ce lallai ya dawo mata da wannan kuɗin, ita kuma take ganin ta yafe wannan bashin. To shine iyayen suka ce gaskiya su ba su ba ita. So shine take neman malam ya ja hankali ya ba ta shawara kuma.
Na farko dai duk matar da mijinta ya ƙoƙarin ya rubuta mata saki, ta je ba a gama rubuta sakin ba, ta je ta fusga ta karanta, ba ta saku ba, kuma mijin ya ce bai yi ba ko ya ce ya fasa, zai iya yiwuwa ya rubuta a takarda ya fasa bai bata ba, sai ta je ta ɗauka, to bata saku ba. Da haka kamar yadda kotu ta tabbatar da aure tsakanin ku, lalle baki saku ba. Kuma wannan alƙalin yana da karatu, yana da ilimi, yana lura da masalih da mafasid. Duk matar da ta je ta ɗauki takarda ba a bata ba, an rubuta an ajiye, watakila ya fasa, watakila a rigar wankinsa ta ɗauka, ba ta saku ba. Abu na biyu, iyaye su kuma su sani ai mata tana da daman ta yafe wa mijinta wani kuɗi da ta bashi, hakkinta ne ta sariyar. In ta haka ba ta saba shari'a ba. To amma tun da sulhu ake so, kuma ya nemi auren ki ya dawo, kuma an maida masa auren, kuma su iyayen suka damu a maida kuɗin, shikenan sai ki sa ya biya kuɗin. Na'am?
Bai da hali ta ce.
To shikenan, Tunda bai da hali, sai a sanar da iyayen cewa bai da hali, ba shi da iko. Kuma kin yafe, bai kamata kin yafe kuma ki ce kin fasa ba ki yafe. To ya ma za a iya biya? To yanzu ya za a yi? Iyayen da za ki ci gaba da bawa haƙuri, ki ci gaba da zaman aurenki, ki ci gaba da bawa iyaye haƙuri da rarrashin su, Allah ba su haƙuri, amma aurenki halal ne, kuma abin da kika yi na yafe mijin kin kyauta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shin ya dace miji ya dinga kiran matar shi da munafuka? Dan Allah malam ya ja hankalin maza masu wannan halin.
Bai dace ba, kuskure ne. In ka ce mutum munafiki ba, kana nufin dan wuta ne. Dan Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Munafikai suna cikin ƙasan ƙasan wuta. To ka buɗe baki ka ce mutum munafiki, kuma uwar ƴaƴanka ka ce mata munafuka. To yawanci ɗaya daga cikin illar maza marasa tarbiyyar baka da tarbiyyar addini kenan. In aka auri namiji ɗan duniya wanda ba addini, yawanci matan sai su je su auro maza waɗanda suke ba masu addini ba ne, su ta musu shirme da hauka a gida, daga baya su suna fatawa. Da haka bai dace ba, ko ya ce fasika, ko ya ce kafira, ko ya ce munafuka, duk bai kamata ba. A yi ƙoƙari a yi masa wa'azi, a faɗakar da shi, kuma a nuna masa abin da ya yi ba abin da yake ba daidai ba ne. Sannan ke kuma ba mamaki kina aikata abin munafurcin ne ai. Duk abin da kika sani sai kin aikata shi ke ce miki munafuka, to ki daina aikata wannan abun dan kada ya gaya miki abin da ba kya so. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijin da ta aura tun kafin su yi aure ta ce bakinsa wari yake yi. So har da aka yi auren ma ita ta ɗauka saboda baya samun zuwa gida ne ko ya wanka da sauransu. Ta ce ga warin hammata, ta ce kuma idan ya kwanta a kan filanta ita ma haka filan zai ta hamami. Tana so ta yi hira da shi amma kullum haushinsa take ji saboda wannan warin. Shine take tsoron kada ta je wai ta tona asirin mijinta, ta je ta yi laifi a wajen Allah, kuma tana tsoron ta masa magana kai ya nuna ransa ya ɓaci. Shine take neman dai malam ya bata shawara.
Ta wannan ai ta gama kashe shi ai gaba ɗaya. Ba abin da ya saura, asiri kam ai ya tono. Tunda ta kawo shi filin fatawa. Da dai bata faɗi sunansa ba, ta rufa mai asiri. Na farko ina jajanta miki kin auri miji ƙazami, ba ke kaɗai ba, duk matan da Allah ya jarabe su da ƙazamin miji ina jajanta musu. Aiki ya same ki kuma ba bai kamata ki zauna ba, sai ki tashi ki miƙe, sai kin mai da shi mai tsafta. Gaskiya rayuwa da miji ƙazami akwai cutarwa. Rayuwa da miji ƙazami ba daɗi. Rayuwa da miji ƙazami wadda bai da kula da gyaran jiki akwai cutar da mata. Rayuwa da miji da zai ta wa matarsa ƙazanta, wannan zalunci ne wallahi. To amma ba laifi, ke ma kina da ɗan naki laifin, tunda tun kafin ki aure shi kika je yana warin bakin, me yasa baki sa ya gyara ba? Kika ci gaba da auren sa haka. Yanzu shawara shine ki ƙoƙari ki ga ya zai gyara. Ba zai kuma gyara ba sai kin gaya masa, ke kuma kin ce wai ba kya so ki gaya masa dan karansa ya ɓaci. To yanzu baki gaya masa ba, gashi kin zo kin faɗa a duniya ya an ji. Da haka maza maza ki gaya masa tare da girmamawa da mutunta. Baban Ummi, ka kula da bakinka. Baban Ummi, ka kula da jikinka. Baban Mummy, ina cutuwa gaskiya rashin kaza ɗinka. Ki taimake shi wajen tanadar masa kayan wanka, kayan gyaran jiki, abubuwa da ake amfani shi na zamani tsaftace baki. Ki sama masa koda da kuɗin aljihunsa ne, in bai siyo ba ki siyo masa. Kar ki bari yana fita gidanki baya brush. In zai kwanta bacci kullum ki sa ya brush. Idan zai fita ya yi brush, ki sayo asuwakinki mai kyau ki bashi ki cinye rinka gogawa, insha Allah za a samu nasara. Ya daina zuwa yana kwanta miki a gida bai yi wanka ba da daddare. Ki tanadar masa ruwansa na zafi, sabulunsa da sosansa mai kyau. Kar ki bari ya kwanta bacci sai ya yi wanka. Kuma ki nuna damuwarki idan bai yi wankan nan ba. In Allah ya sa da in kika ɗauki wannan shawarar zai gyaru. Uban 'ya'yanki ne, tunda har kin yi haƙuri shekaru, Da shi ki ƙoƙari ki bi wannan shawarar mu gani ko Allah zai sa ya gyara. In bai gyara ba, ki sake turo da tambaya, sai mu baki shawara ta gaba. Allah ya zaunar da ku lafiya, kuma Allah ya bada ikonki, ya ba mijinki ikon gyara jikinsa. Wannan kuma dai ƙalubale ne ga maza dai, kuna ji. Mata sun fara ganewa, suna rubuto takardu suna cewa kuna da ƙazanta, ba kwa kula da jikinku. Kuma magana ta Allah, akwai cutarwa ƙwarai, kuma ma da kunya namiji ya rinka zuwa wajen mace wani ɓangare na jikinsa yana wari. Akwai cutarwa kuma akwai kunya a karan kansa shi. Amma mata suna haƙuri malam. Yawwa, ko ba a yi bayani ba, wallahi mata suna haƙuri. Wani in ka gan shi daga ganinsa, ko sahun sallah ya haɗa ka da shi, za ka tausaya wa matarsa. Allah gyara mana halinmu, Allah ya taimake mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta zo Saudiya da aurenta, amma da sanin mijinta sun shiga wani hali ne na rashi. Sai suka yarjejeniya, aka mata hanya ta tafi, ta ce za ta dawo nan da shekara 6. Ana bin su bashi ne da sauransu. To bayan shekara 2 da fara aikinta, sai ta samu ta biya basussukan da ake bin su, kuma har ta aurar da ɗiyarta ma ta ce. To yanzu mijin ya damu ta dawo. Ita kuma tana ganin abubuwa ba su canza ba. Ba wani aiki ya samu ba ko wata babbar sana'a da zai iya riƙe su. Ya ce ita shi dai ta dawo, ai komai na Allah ne. To ita kuma wai shine take neman shawara, wai za ta iya neman saki idan ta nema, ba laifi?
Baiwar Allah, aurenki shi ke gaba da komai. Aurenki shi ke gaba da komai. Mata, ku kula da aurenku. Mata, ku mutunta darajar aure. Mata, ku daina tozarta hakkin aure. Mata, ku daina shiga hakkin mazajen ku mata. Mata, ku ji tsoron Allah. Mata 'yan hajja ko takari da suke tafiya Saudiya suna neman kuɗi su bar mazajensu da aurensu, ku ji tsoron Allah. Duk wacce ta tafi da aurenta da yardar mijinta ta tafi, to kuma daga baya ya janye yardar ya ce ta dawo, dole ta dawo. Na yadda a nan da izininsa kika tafi, kuma ba bariki kike yi ba. To amma yanzu ya buƙace ki, ya ce ki dawo. Ke za ki riƙe masa gidan ne? Ai ba ke za ki riƙe masa ba. Kin ce wai abu bai canja ba. Da ba kina tare da shi ba har kika haifi 'ya'yan da yanzu kin aurar da wata? Tunda ya ce ki dawo, ai ya tanadi abin da zai miki ne. Da haka wajibin ki ki koma, ki bar zaman Saudiyan nan in kina neman albarka. Duk matar da take da aure take aikin kuɗi a ƙasar Saudiya, ta bar zaman Saudiyan nan ta koma gidan mijinta ta zaman aurenta, sai dai in mijin ya sauwaƙe mata. Sannan bai halatta ki nemi saki ba kamar yadda kika faɗa. Yanzu ai kin je Saudiya kin ci shinkafa kaza, kin sha madara, kin sha laban, kina zama inda ba matsalar wuta, ba matsalar sauro, ba matsalar kaza. Kin yaudare shi kin taho da aurensa. Yanzu nan zaki turo mana takarda wai mu ce wai ki kashe aure. Ni dai ba a bakina ba, mu bai halatta ba. Zalunci ne wannan, kuma shiga hakkin mijinki ne. Ki maza maza ki tattara abin da kika samu, maza maza ki koma gidan aurenki in kina neman albarka, kina neman zaman lafiya. Bil munasaba, yanzu abin da ke faruwa malam, wannan wata ɗabi'a ce da mutane suka ɗauko ta, musamman 'yan Najeriya da kuma wasu 'yan Nijar haka. Haka kurin in talauci yau mutum yawa, sai i tattara matarsa ba, yarinya mai ƙarancin shekaru, wallahi sai i tattara ta je samu wani agent a yi mata aiki kawai, ce ta tafi Saudiya ce sai musu aikin kuɗi, tana aiko musu duk wata kaza. Yanzu saboda lalacewa, maza ne suke mai da matansu na aure kamar motocin haya, kamar baburan acaba. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi Allah bai zai ƙyale ku ba. Wannan tozarta aure ne, tozarta sunna ne, kuma wulaƙanta iyayen ne. Matan ku su tashi da 'ya'yansu su ji cewa ubansu ya kasa riƙe su, ya tura su je su nemo kuɗi. Wa ce maka mata kai ta za ta ɗauki nauyin gidanka?
Wa ce maka matarka ita za ta auren maka da 'yarka? Wa ce maka ka saryar da hakkin auratayyar matarka ka tura ta Saudiya tana neman kuɗi? Wa gaya maka? To sai mutum ya zauna. Wata mata ce ɗan kuɗin da yake turo mata sai ya maza maza ya ƙara aure.
Da take turo masa.
Da take tura masa sai ya ƙara aure. Ita kuma ya bata ma'aikaciya, ta zama kamar jaka, ta je ta aiki a gidan Laraba, ta tura kuɗin a wata, ya je ya auro amaryarsa. Allah shi sauwaƙe, ku gyara. Akwai wasu ɗabi'un ma da ake ba wannan ba, wani karatun za mu yi bayani insha Allah. Allah sa su gyara, Allah sa su gane. Dan haka ki haɗa kayanki ki koma, ki koma auren ki shine daidai, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya saki matar shi tana cikin jinin al'ada kuma saki biyu a lokaci ɗaya. Shi ne ke tambaya wai akwai kome a saki biyu lokaci ɗaya?
Akwai kome a saki biyu lokaci ɗaya bisa zance mafi inganci na maganganun malamai. Duk wanda ya saki matarsa sama da lafazi guda ɗaya a lokaci ɗaya, saki biyu, saki uku, saki huɗu, saki biyar, saki 20, 100, sunansa saki ɗaya. Amma fa sakin da ya yi a cikin haila kuma ta yi. Jumhurin malamai sun tafi akan duk wanda ya saki matarsa tana al'ada to ta saku. Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana al'ada. Ibn Rushd ya kawo a cikin Bidayatul Mujtahid, aka tambaye shi, ya Ibn Umar, ka saki matarka tana cikin al'ada, wannan sakin yayi ko bai ba? Yace husiba alayya, ya ce an irga mu wannan sakin yana cikin sakin da yayi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan mace ta haihu ana gobe azumi, ciyarwa za ta yi ko ramuwa za ta yi?
Ramuwa za ta yi in ta gama jegonta, shikenan bayan sallah sai ta rama. Shine abin da ya fi dacewa, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta ji an ce sanya turare ga mace haramun ne, musamman matan aure idan za su fita. To shine take tambaya wai iya matan aure ne wannan haramcin yake ko kuma dai har da 'yan mata, saboda ta ga kawai ana sawa ne.
Duk macen da ta kai munzalin balaga, ta kai munzalin al'ada, ta kai munzalin girma, haramun ne ta sa turare irin na maza. Haram ne ta sa turare irin na maza, mai ƙanshi irin na maza, ta fita ana jin ƙanshinta. Saboda hadisin da manzo Allah yake cewa ayyu mamra'atin istatarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk matar da ta fesa turare ta fita daga gidan mijinta don a ji ƙanshinta, to ta yi zina. A nan gurin bai ce matar aure ba, a'a, duk wata mace da ta kai sunanta mace, har budurwa, har matar aure, har bazawara duka. Amma ya halatta ta sa turare irin nata na mata. Wane ne turaren mata? Za ta fesa shi, ita kaɗai take jin ƙanshin, amma na kusa da ita baya ji. Yanzu kamar ni yadda nake zaune da kai, idan na sa turaren mata ba za ka ji ƙanshi na ba, kai ma in ka sa turaren mata ba zan ji ƙanshin ka ba. To irin wannan turare ya halatta mace ta sa, na kusa da kai ma ba lallai ya ji ƙanshin ba, ballantana wanda za a wuce. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun samu saɓani da mijinta, sai ya furta mata saki uku a lokaci ɗaya 21 ga watan Ramadan. Sai ta ce sai daga baya kuma 'yan gidansu suka fahimtar da shi cewa bai zai iya mai da ita tunda shari'a ta ba da dama saki uku a lokaci guda. So shine take tambaya za ta iya komawa?
Za ta iya komawa, shine ai amsar da muka bayar.
Eh, kwatankwacin ta ba.
Eh, za ta iya komawa tunda a lokaci guda ne ya mata saki uku, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shawara yake nema, yana fama da tsananin sha'awa har ta kai yana istimna'i. Ya ce wani lokaci sai ya yunƙura zai je ya aikata zina. So sai ya ce dai in ya tuna sharrin ta wai sai ya ce gwara ya istimna'in, yana cikin fargaba da tunani, kuma ya ce gashi bai da halin da zai yi aure, kuma yana son ya daina aikata wannan saɓon Allah, yake so malam ya bashi shawara da kuma addu'a.
Sai ya kama azumi inda baka da halin aure. Annabi ya ba da solution ai. Manzo Allah ya gaya mana a cikin hadisi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa in lam yastati fa alayhi bisawm.
Wanda bai da halin aure ya je kama azumi, tunda baka da ikon aure ba za a halatta ma ka je ka ci gaba da aikata haram don ka kuɓuta daga sha'awarka ba. Ba wanda zai baka fatawa ka aikata haram don ka kuɓuta daga sha'awarka ba, sai ka kama azumi, sai ka kama azumi. Allah ya sirri.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana karatun harkar lafiya ne, amma duk samarin da suke zuwa wajen ta gaskiya ba masu santa tsakani da Allah. Ta ce wai saboda tana da kyan sura. Ta ce abin takaicin ma wani babban mutum ne ya kai sa'an mahaifinta, amma sai ya nemi ya ɓata mata rayuwa. Ta ce kuma ita ma'abociyar sa hijab ce, dan Allah a taimaka mata da addu'a da kuma shawara yadda za su tafiyar da rayuwarta.
To muna mata addu'a Allah ya bata yadda za ta yi, kuma Allah ya bata mazan ƙwarai. Ki ci gaba da kare kanki, ki ci gaba da kare mutuncinki da kimarki, kuma kar ki bari wani ko sa'anki ma ballantana sa'an ubanki ya lalata miki yarinta. Kuma ba laifi tun daga ta aiko tambaya sai ta nemi lambar waya ka sai ta turo. Insha Allah cikin mutanen da suke aikowa suna son aure, sai a haɗa ta da wani mijin na kirki insha Allah. Insha Allah sai a nema miki mijin da zaki aure, sai a haɗa ku da shi. In kin yi bincike, iyayenki sun bincike, kun daidaita, sai a je a yi auren. Allah ya yi miki, ki daɗa kamewa, ki daɗa tsare mutuncinki, ki ci gaba da karatunki, kuma ki dage da addu'a Allah kada ya tozarta ki, kuma kada Allah ya bawa da dama ga wani ya ci mutuncinki kafin ki aure. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana zaune a Canada, mijinta kuma yana Nijar da abokiyar zamata. To tana samun hutu duk bayan wata 5 ko 6, suna ba ta hutun kamar sati 5. To idan ta zo sai a dinga rabon kwana, ita ta kwana, ya mata kwana 2, ita ma wannan ɗin ɗayar abokiyar zamanta ta mata kwana 2. To shine take tunani, ta ce wannan zuwan so take idan ta zo duk wannan sati 5 ɗin kawai a bata shi ita kaɗai, tunda ita sai bayan wata 6 ko 5 take zuwa.
Gaskiyarta.
Take tambaya idan suka yi haka ba su shiga hakkin macen ba?
Ba a shiga ba, ba a shiga ba. Ita da take da miji wata 6, tana riƙe da miji wata 5, wata 6, kuma ke ɗaya ɗan sati 5 da zaki ko wata 1 a zo ana rabon kwana da ke, a wannan zalunci ne ai. Ki gaya wa mijin ko ki nemi lambar waya ki kira shi ki haɗa da shi. A mai bayani kar a raba kwanan nan, an zalunce ki kuma an shiga hakkinki, sai dai in ke kika yadda. Amma wacce tana da miji wata 6, tana zaune da shi wata 6, kuma ki zo hutu ɗan sati ɗaya, wata wannan wata ɗaya, kuma ta sake zuwa a raba kwana, a wannan ba daidai ba ne. Mun taɓa yin wannan bayani, wanda kuma mazan ne ya kamata su zama wayayyu. Shine amfanin mutum ya zama yana da addini kuma yana tambayan malamai. A gaya mata ta haƙura, ita ma ta yi hutu kamar yadda kike hutun wata 6, ita ma sai ta huta ta bar miki miji. Allah rufa asiri. Ko kuma ki yanka mai tiket wata rana ya tafi Canada, ki yanka masa tikiti, ki masa biza ya tafi, ya je kwashe wata ɗaya haka ko sati 5 ɗin a can. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa man shafawa ne ake amfani da shi, to akwai wai man karas da ake sawa da kuma lightening agent kamar yadda ta faɗa wajen haɗa man. So in aka sa sai kaga fata tana yin haske. To shine take tambaya akwai laifi? To na samu na tambayi wata likita, take cewa shi wannan lightening agent ɗin bleaching ne. Take cewa kuma duk man bleaching yana cutarwa kuma yana da illa. To amma dai shi man karas ɗin bai da illa. To shi ne muke so.
To almuhim dai abin a zahiri yake. Duk wani mai ko sabulu da mutum zai amfani da shi da zai canja masa halitta, wannan haram ne. Duk mai ko sabulu da mutum zai sa ya canja mai halitta, canja halittan shine haram. Canja halittan shine haram. Da haka ko man karas ko man yalo in akwai, ko man nana ko ma me ma, in dai yana canja halitta haram ne.
Sannan kuma gashi likitan ta yi bayani cewa wannan lightening agent ko?
Eh, lightening agent.
To bleaching ne. Me bleaching? Mayukan da ake shafawa suna canja mutum fata. To haram ne. To amma cewa da ta man karas bai da illa. To abin da take nufi, man karas baya bleaching?
Eh, baya bleaching.
To in baya bleaching, zaki yi amfani da man karas ɗinki, tunda baya canja kala, baya canja halitta, yana ƙara kyan jiki ne, ya halatta, bai da bambanci da basilin da kuma sauran mayuka, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wace addu'a malam zai bata don ta cire son wani a ranta, ko bacci ba ta iya yi, ta iya ƙoƙarinta abin ya fi ya ƙi fita a ranta.
Ta kama azumi Litinin, Alhamis, tana roƙon Allah idan ta sha ruwa, ya Allah ka cire mun son wani a cikin zuciyata, matuƙar ba alheri ba ne gare, in alheri ne Allah ka aura mun shi. Wani lokacin jarabar ku ce ma dai take damun ku kawai da fitina. Mace ta je ta makalawa kanta fitina, tana ta son wani wanda ya fi ƙarfinta, ba layin ku ɗaya ba, ba ajin ku ɗaya ba. Kuna da matsala ku mata, kuna da matsala, wasu daga cikin ku suna da matsala. Sai mace ta makale wa wani wanda ba ajin ku ɗaya ba, ba kimar ku ɗaya ba, yana sama da ke nesa ba kusa ba, bambancin sama da ƙasa, ki ce wai sai shi, kuma ke baki da kwalitin da zai zaki zama matarsa, baki kai matsayin da zai aure ki ba, kuma ki ce wai sai shi. Dole ku yi ta wahala ai. Ku ma son zuciya ne. Kuma yawan yawan su wasu, wallahi mana ban ce duka ba gaba ɗaya, amma wasu zaka ga in ka ga mace ta makale mutum, to akwai wani abu na duniya a tattare da shi. Yawancin su. Ana samun kaɗan wanda zaka tana son mutum ɗin saboda Allah, amma wata zaka tana son wane saboda ya shahara, ba dan Allah wanda abun duniya ne. Ko da ku malami ne, ba wai tsabar tsoron Allah karatun ne ya dame ta ba fa. Ai akwai malamai wanda ba shi ba, me yasa ba ta so su ba? To suna amfani ne da shahara, tunda ya shahara ai a ce ita matan wani ne. Kuma duk suna gane ku. Ku yi abu don Allah ku huta, kowa ta aure daidai ita kawai. Da shegen son duniya da kwaɗayin duniya, Allah shiryar da mu. Da haka ki je ki kama sallah, ki kama azumi, ki kama ba da sadaka, ki cire shi a ranki, ki ce Allah ya baki daidai yake, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wancan satin ya ji malam ya kawo hadisi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kishin gida kafin sallah asuba. To sai yake cewa yanzu yawancin masallatai da an kira as-salatu ba daɗewa ake tada sallah ba, shine ke neman ƙarin bayani.
Shi ma kishin gidan da yake ai a cikin gidansa ne yake. Wanda ya raka atan alfajiri yayi wannan, wanda ya qiyamul laili ya raka atan alfajiri ya huta kafin ya je sallah, zai iya kishin gida. Amma a masallaci ka zo a makarewa cikin gida za ka yi. Sai dai wanda ya sallah a masallaci ya zo ya dan nafila kafin a tada sallah ya dan kishin gida, ba laifi.
Kuma ai ba daɗewa ma ake ba.
Ba kuma daɗewa ake ba. Da ka yin a gidanka ne sai ka yi. In ka zo masallaci lokaci yayi, wannan kan ba wani maganar kishin gida, sai sallah farilla ai, wallahi alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin wanda zai dinga kunna karatu audio haka a waya haka ko a wani abu yana yi wa kanshi ƙari?
Ya saba ka'idar karatun Alƙur'ani. Allah ya ce wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana karɓan Qur'ani ne a wajen Jibril bi talaqqi. Malaman ulumul Qur'an suna faɗan ka'ida ta karatun Alƙur'ani, innahu yutalaqqa alquran, al-insanu yata'allamu alquran bitalaqqi. Yana koyan karatun Qur'ani ne ta hanyar me? Wani ya laƙana masa, ka faɗa a faɗa. Kaset kuma ba malami ba ne, rediyo ba malami ba ne. Sai dai mutum zai iya jin kaset don ya gyara karatunsa, amma ba wai ya zama kaset shine zai rinka bashi karatu ba. Saboda ai yanzu akwai abubuwan da za a zo in ana ƙara maka karatu sai ma ka ga bakin malami, ka irin ishmami. Yawwa, malaka la ta'manna ala Yusuf, dole sai an ga bakin malamin. To ba a karɓan Ƙur'ani a kaset. Kuskure ne ya ku ɗalibai waɗanda kuke rena karatun maluman ku. Wasu bare je gurin malami ba, sai je ya sa kaset, wai shi ya Ya haddace Qur'ani da kaset, ya zo a sa shi sallah ya ta hauka ya ta shirme, yana ganin shi malami ne, ai yana da ƙwaƙwalwa ya haddace, ko yana da murya ya saci muryar wani, ko ya haddace muryar wani. Kana fara karatu in dai dan kaset ne kai zaka gane. Kawai ka je makaranta ka zauna gaban malami yana biyawa kana biyawa, haka ake. Da kuma yan tada baki, ai na iya tada baki kawai barin ƙara wa kaina. Shi in dai annabi Muhammadu gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama ya je Jibrilu yana faɗa yana faɗa, kai waye kai zaka zauna ba za a ƙara ma Qur'ani ba? Da kuma malaman da suke ɗabi'ar ƙin ƙara wa yara karatu a yau, lalatattun malaman islamiyya kasalallu, kasala, malami kawai wai ba zai biya wa yara ba, sai ce ku je ku kunna a kaset. Haka ba daidai ba ne. Wallahi malam, in ka ji yadda malaman islamiyya wani lokacin suke abun ba daɗi wallahi. Allah shiryar da su, Allah sa su gane. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya ce wai ta tafi gida, wata ɗaya kenan yanzu an kira shi wai shi bai yadda ta dawo ba, kuma ta ce ba abin da ta masa, an ba shi haƙuri ya ce a'a. To shine ta ce yanzu kawai wai a bar shi, Allah ya kawo mata mafi alkhairi. Kuma da alama kaga ba sakin ta ba, kuma ita ma tana ganin kamar
ita yanzu abin da ta faɗa ne ba abin da ta masa. Zai wahala haka kawai mutum ya ce matarsa koma gida ba ta mai komai ba. Dole akwai, sai dai bai faɗa ba, sai dai ki ce bai faɗi me kika masa ba, amma dole akwai wani abu. Abu na biyu, ai ba wani damuwa da ya ce ta tafi gida, sai a ce masa a wani matsayin, a matsayin matarka ta aure, to ina ci ina sha, ina kulawa da yara, ina wurin zama, ubanta shi zai ɗaukan maka nauyinta, shi zai ciyar maka da ita? In dan horo ne, kwana ɗaya biyu uku ko iya adadin wani lokaci na horo, wannan ana iya tura ta gida kuma a sanar da iyayenta, kar ku ga wance ta dawo, ni na ce ta zo gida saboda tana da wani laifi kaza. Amma akwai reni ma, miji kurin ya sallami mace ce ta tafi gida, bai yi wa iyayenta bayani ba, ita ma bai mata bayani ba. Wannan kuma iyayenki su suka siya miki wannan kaskanci, sai su kira shi su tambaye shi me aka maka, ka yi bayanin laifin da aka yi maka, a jawa mata kunne a ce ta koma gidanta. Amma in ba haka ba to ya kamata ya rinka kawo cefane fa, tunda babanki ba shi zai ciyar miki ba, ai ana aurar da ke, ciyar da ke ya koma kan mijinki ai. To ana arka aikata jahilci a gida ba a ce a komai, sai dai in mace da kanta ta ce ta fita. To wannan kuma kaga hakkin da yake kan kanata ita ta sariyar da hakkin, ta mai da shi kan iyayenta. Don haka idan an ce ana iya cewa mace ta tafi gida don aladabtar da ita zuwa wani lokaci, amma a ɗauki lokaci mai tsawo irin wannan, dole a kira shi ya yi bayani, ko dai ya baki takarda ya sallame ki gaba ɗaya, ko kuma ya faɗi laifin da ke ya ce ki gyara zuwa lokaci kaza, in iyayenki sun aminta shi kenan. Wallahu ta'ala alam. Amma magana cewa Allah ba kowa rabansa, ai dole sai ya sarraha, dole sai ya yi bayani ya sake ki. Kina zuwa kina aure zai ce matarsa ce ke wallahi. Kar ki je ki aure a haka. Iyayenki su je su ce ba da takarda, yayanki ya je ce a ba da takarda, ka ba da shaidan ka rabu da wanci. Saboda akwai marasa kirki za su bar ki a zaune shekara da shekaru, kina ɗaura aure zai zo ya tsaya ce ya za a ɗaura mai aure da matarsa. Malam, ana zalunci a ƙasar nan, Allah sauƙi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wani ne ya karye, sai mai gyara ya zo ya gyara masa ƙafa. Bayan kwana biyu sai mai gyaran ya dawo zai duba shi, sai mai jinyar ya ce kada a taɓa ƙafan nan fa. Ya ce Mai karaya kenan, wanda ya karye ɗin.
Waye mai jinya? Ya ce kar a taɓa masa
Ya ce kar a taɓa masa ƙafa. Ya ce wayan an taɓa mutuwa zai yi. To sai aka ɗau abin kamar sumbatu yake yi. Suka ce aiko ana taɓa ƙafar sai rai ya halinsa. To shine suke tambaya wai mai gyaran zai yi kafara tunda shine sila ko ba zai yi ba?
Da zai yi wata kafara ba, ai ba ya zo da niyyar kashe shi ba ne ba. Kuma shi dama asali sanannen abu a shari'a, in mutum ciwo ya same shi ai za a zo a gyara mai kafa. Kuma za su iya ɗauka cewa ai sambatun ne, zafin ciwo ne ya faɗi haka. Da aka ba wata kafara zai yi, Allah ya masa cikawa, Allah ya ji kansa da rahama. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah a bata shawara, mijinta ne da an yi abu sai ya ce ta tafi gida.
To.
Rannan ma wai kuɗin cefane ta ce ya bata, sai ya ce wallahi shi fa ya gaji da ciyar da ita, kawai ta tafi gida. Shine take neman shawara.
Maza suna sha'ani a ƙasar nan, Allah sauƙi. Yana aurenta kuma ya ce ya gaji da ciyar da ita.
Eh, wai ta tafi.
Ta tafi gida, to wa zai ce? To shi ubanta ne zai ciyar masa da ita?
Shine ai.
To shine na gaya maka ana zalunci, ana cuta. Wannan ma ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. Sai a yi haƙuri a ci gaba da zama, ya ci gaba da ciyar da ke. In ko ba haka ba, to ya baki takardarki. Ba wani namiji da zai ce wai tashi ki tafi, na gaji da ciyar da ke. To wa zai ciyar masa da ke? Sai ya sallame ki. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa kimanin nawa ne mutum idan yana da shi zakka ta wajaba a kansa?
14,271,680. Duk wanda ya mallaki wannan kuɗi, kawai ka ce 14,272,000 kawai. 14,272,000, tunda da dubu saba'in ne da ɗaya da ɗari shida da tamanin. To amma don a cike lissafi kawai, duk wanda ya mallaki naira miliyan 14 da 'yan ɗoriya 200 da wani abu haka, to ya kai nisabin zakka. Zai kasa shi kashi 40, ya bayar da kashi ɗaya. Wallahu alam. Kuma sai in ya shekara yana juyawa Kuɗin, sai in sai shekara, sannan ya zama milkan kamilan, ya zama mallakansa ne shi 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 kaɗai.
Kuɗin.
In su su biyu ne, sai dai ana juya kasuwancin a tare a lokaci guda, to sai a cire musu zakka lokaci guda. Ya shekara mallakarsa ce, kuma ya bulugun nisab, ya kai nisabi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ya halatta da macen da furfura ta fito mata alhalin tana da ƙananan shekaru ta yi amfani da mai haka ko wani shampo wanda yake sa gashi ya koma baki?
Ya halatta ai, saboda ya saba al'ada, ya saba shekarunta, da ka za ta iya gyara shi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shin a rayuwar aure wai kullum namiji sai ya kusanci matarsa ne? Take tambaya. Saboda ta ji an ce yawan jima'i yana sa mace ta saurin tsufa. Idan ta gaya wa mijin, shi kuma sai ya ce a'a, ai yana ƙara lafiya ne. To ita abin yana damunta, shine take nema.
Shi asali saduwar aure, shari'a bata ƙayyade yaushe za a sadu ba. Wanda ma'aurata su kamata su gane, ba wani lokaci, ba wani adadi da shari'a ta ƙayyade. Kawai saduwar aure tana ginuwa ne akan sha'awar ma'auratan guda biyu. Idan namiji yana sha'awa, ya sadu da matarsa. Idan ita ma tana sha'awa, a yi alaƙa. In babu sha'awa, a huta. Kenan za a iya wata ɗaya ma, wata biyu, sati biyu, sati uku ma, in babu buƙata ba sai an yi ba. To, na ɗaya kenan. Na biyu, yayin da Allah ya jarrabe ki da miji mai ƙarfin sha'awa, kullum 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 yana yi, ai babu damuwa. Da ki rubuto mana wannan takarda, ai sai ki bashi dama ya ƙara aure, ko ki bashi shawara ya ƙara aure. Wane wane, kana da ƙarfin buƙata, wallahi ni ba zan iya ba, don Allah ka ƙara aure. Idan kuma ba za ka ƙara aure ba, to ka ɗan ɗaga mun ƙafa. Na'am, abin da ya faɗa haka ne kuma ba haka ba ne. Haka ne a wani ɓangaren, ba haka ba ne a wani ɓangaren. Zan yi bayani. Yawan saduwa yana iya cutar da ita mace idan yayi yawa, musamman idan babu abinci mai kyau, babu kulawa a rayuwa, to zai galabaitar da ita. Amma kuma yana ƙara mata nishaɗi da jin daɗi ita ma, kuma yana yaye mata damuwa. Ko tana cikin baƙin ciki, zaka ga ta canja. Wannan saduwar aure tana tabbatar da wannan. To amma ka gane, duk abin da aka ce yayi yawa, komin kyan abu, komin daɗin abu, in dai yayi yawa to cutarwa yake. Mutane su gane wannan. In abu yayi yawa to yana cutarwa. Da haka duk namijin da ya yawaita yi wa matarsa, to zai cutar da ita. To kuma in ya zo babin cutarwa, to ya halatta ta janye jikinta don kar ta cutu. Abu na uku shine yana da hakki in yana da buƙata a biya masa bukatarsa, amma da sharaɗin in ita ba za ta cutu ba. Dan yanzu akwai maza da suke zuwa suna shan magunguna na itatuwa. Wannan zalunci ne. Mutum ya je ya sha magani na itace da zai fidda shi daga hayyacinsa.
Ya zo yana azabtar da 'yar mutane. Ka tsaya akan halittarka yadda kake. Na mutum zai iya shan magani littakawi da zai ƙara masa ƙarfi da lafiya, amma kar ya fidda shi daga normal halittarsa ta ɗan adam, ya sa kuma yana cutar da ita matar, ya fitar da ita daga normal buƙatarta. Babin haramcin, a fahimce ni, wato fita daga tabi'a, mutum ya sha magani ya fidda shi daga ɗabi'a, to kaga zai cutar da abokin zaman, to sai ya zama haram. Na'am, malamai sun yi bayani cewa yawaita yin jima'i ga ɗa namiji to yana masa illa, musamman a ƙarshen rayuwarsa, illa ga gabansa, rage mai ƙarfi, da kuma illa a idansa. Wannan malamai sun yi bayani, in ban manta ba Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, da sauran malamai sun faɗa. Yawaita jima'i yana kashe idon mutum a ƙarshen rayuwarsa, a ƙarshe. Sannan yana rakwabar da mutum ya zama ya rakwaɓe. Kaji na ce maka yawaitawa. Ma'ana kawai abin da ake so mutum akan kusantar iyali da jima'i, idan yana buƙata ya yi, in ba buƙata kai ya yi. Yawwa, to a nan kuma nake so in ja hankalin mata da za su azabtar da mazaje su ma. Mace kullum sai an biya mata buƙata, kullum kullum kullum. Idan miji yana buƙata, bismillah, bai da buƙata, a ƙyale shi. To haka ita ma macen, kar a tsananta mata, a matsanta mata. To abu na huɗu na ƙarshe shine, bincike ya tabbatar, na karanta wani bincike kwanan nan, wanda yake da ciwon prostate, ciwo na prostate. Daga cikin abin da likitoci suka ce, yawan saduwa da mace yana rage ƙarfin ciwon nan sosai. Ko risk ɗin kamuwa da shi, ma'ana haɗarin kamuwa da shi, kamuwa da wannan prostate ɗin, da kuma ya za a magance shi. To ba mamaki shi wannan bawan Allah ya ji wannan maganar ne yake cewa matar ai yana ƙara lafiya. So kaga dole akwai buƙatar a yi bayani dalla dalla. To yanzu me za a magance wannan? Ya ƙara aure. Allah duk ya ba da solution akan wannan abu, ya ƙara aure. Kar ka ƙarar da ka ɗebo buƙatunka gaba ɗaya akan mace guda ɗaya. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, ya kamata mutane su gane shi saduwar aure fa ɗabi'a ce. Yanzu akwai matar da tana son namiji sosai sosai, tana buƙatar namiji da yawa da yawa da yawa. Akwai matar da kuma gaskiya ba ta da buƙatar namiji, wata za ta iya ma wata 2 3 namiji bai kusance ta ba ta damu ba. Wata ta ce sai ta shekara ma ita ba ta damu ba. To kaga wannan dai auren ta larura ne, saboda watakila mijin ya cutu. To haka shi ma namiji ɗin ɗabi'a ce, wani wallahi bai damu ba. Ko me zai ci ko ma me kawai shi wani fa kawai fa saboda kawai ya zama larura ne a shari'a, dan kada ya cutar da abokin zama yake yi. To sai ki tsaya ki karanta mijinki. Idan mijinki mai wannan ɗabi'a ce, shi bai damu ba kuma bai da sha'awan nan haka, bai da buƙatar kullum ya ta alaƙa da mace, to kin ga ga yadda mijinki yake, sai ki san ya zaki rayu da shi, sai ki rage sha'awarki. Haka kai ma idan ka auri mace, sai ka fahimci ba mai irin wannan buƙatar ba ne, to sai ka san ya za ka sarrafa ta, sai ka ƙoƙari ka nemo mata abokiyar zama tana hutawa. Irin waɗannan bayanai suna da amfani ƙwarai don kyautata zamantakewa da alaƙa tsakanin ma'aurata guda biyu, kuma zai rage faɗa da mutuwar aure. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta idan ya ganta da kuɗi sai ya karɓa ya ce bashi, ta ce kuma baya biyanta. Ta ce shi kuma ko miliyan nawa ya samu baya bata ko naira 5. Kuma tana da buƙatar kuɗinta, in ta tambaye shi sai ya ce wallahi sai ya ƙi bata. To shine take tambaya, wani lokaci idan ta ɗauki kamar 1,000 ko 500 ko 200 a matsayin kuɗinta da ya ɗauki bashi bai bata ba, abin to dai yana damunta, shine take neman shawara.
Na farko ta daina nuna masa in tana da kuɗin, sai ta ɓoye kuɗinta. Tunda Allah bai ɗora miki ciyar da shi ki ɗauki nauyinsa ba, kar ma ki nuna kina da kuɗin. Ko ya zo yana magana ki ce a da sauƙi mai gida, ina zan samu kuɗi, ki soke kuɗinki da yake nan. Abu na biyu, a ƙa'idar shari'a biyan bashi, mai biyan bashi yana biya ne da yayi niyyar ya biya. Ba wai kwata za a yi a dole ba, ko a ɗauki kuɗinsa a sata A ce wai a matsayin ya biya, ba a yin haka a shari'a. Zan maimaita. A shari'a biyan bashi mutum ne shine tawa'iyan, shi mutum yake ɗauka da ra'ayinsa ya ce gashi kuɗin da na ci kaza na biya bashi, shine a shari'a. Ba mutum ya ga kuɗin ɗan uwansa sai ya zare ya ce ina biyan bin ka bashi na zare. Sai dai wanda yake mumatil, wanda yake ya riƙe kuɗin mutane ya ƙi ya biya, to wannan hukuma takan iya wannan, ko kakan iya ɗauka a ciki. In ta ɗauka sai ta ce wani kuɗi na da nake bin ka kaza na zari kaza, sai ku je kuma ku yi ta bugawa. Wannan ba laifi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wa idan mutum ya mutu, mala'iku masu tambayar kabari wai suna zuwa duka suke fara wa mamaci ta ko'ina kafin su fara tambayoyi. Shine ke cewa idan sallar shi ta cika sai ta tare wani wurin, sai ta tare kanshi, azumin shi in ya cika sai ya tare gefe, haka zakkar shi idan ta cika sai ta tattare gaɓoɓin kafin a fara ma tambaye shi. Wai shine yake tambaya shin haka ne ko ba gaba?
Ba haka ba ne ba, wannan da ya je ya faɗa hannun wani ɗan dagaji ne kawai. Ba haka ba ne, ba haka ba ne ba. Annabi ya yi bayani yadda mala'iku suke tambaya a cikin kabari. In sun zo tambaya suke, kuma ya faɗi wa ake duka, wanda ya kasa ba da amsa shi ake duka. Wannan shine, da haka maganar ka faɗa ba haka ba ne ba, sun ɓata lokaci ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai ya ake azumin kafara idan azumin yayi yawa, dole sai an jera ne?
Wace kafara?
Shi dai kafara ya ce, ina ga ta.
In ta rantsuwa ne ba sai ya jera ba, zai abu nan ɗinsa. In kuma na kisan kai ne dole sai ya jera. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ita ce amarya. Uwar gidan tana da yara biyar, ita tana da ciki. To sai mijin yake ce mata idan sun haihu za ta yi planning na wani lokaci saboda yana buƙatar kulawa da sauransu. Ita uwar gidan ta ce ba za ta yi ba, saboda ya ce wai an haifi yara da yawa bai samu kulawa ba, yanzu ita in ta haifi ɗaya sai a huta saboda ya dinga samun kulawa. Shine take neman shawara.
Namiji bai da haƙƙi, bai da iko a shari'a ya dakatar da haihuwar mace haka kawai, ba da uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba. To laifin waye ba a samu kulawan ba? Ba laifin shi ba ne? Me yasa ya ƙaro auren? Sai haƙura da mace guda ɗaya. Abin da nake faɗa nake maimaita, namiji ba shi da haƙƙi a shari'a ya toshe haihuwar mace, amma zai iya tsara haihuwar. Ya hana ki haihuwa gaba ɗaya gidan shi, bai da wannan hakkin. Amma za a iya daidaita haihuwar idan ana haihuwar kunika daga wannan sai wannan daga wannan, a daidaita, musamman idan 'ya'yan suna cutuwa, kuma idan ke ma kina iya cutuwa. Ga uwar gida can ta buɗe ƙafarta tana ta haihuwa, ta tara 'ya'ya, ke kuma amarya kin zo ya dakatar da ke. Wannan ba daidai ba ne kuma zalunci ne wannan. Sai dai idan akwai ciwo ko akwai cuta wani abu. Idan baya son haihuwa sai haƙura da auren. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin istimna'i ga mace wadda sha'awa ta matsa mata kuma tana addu'a saboda ta san saɓon Allah ne?
Mun ba da amsa akan wannan. Duk lokacin da sha'awa ta buƙaci mutum yake da sha'awa ya je ya aure. Idan bai da halin aure ya je azumi. Duk hukuncin ɗaya ne. Ta je ta yi aure ko ta yi azumi, shikenan. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin wannan saki? Miji ne ya saki matar shi, kafin ta gama idda sai ya nemi ya mai da ita, wai har suka yi mu'amala aure. Sai matar ta ce amma kada ya sanar da iyaye saboda a dan ba da wata ɗaya haka su ga ko abin da ya sa suka rabin zai kau. To abin da bai kau ba, shine take cewa babu maganar kuma menene matsayin matar yanzu.
Ai yana komawa yana saduwa da ita, aure ya koma. Ita ma ta yadda cewa kar a faɗa an koma ɗin, saboda ganin halin ya gyaru ko bai gyaru ba. Da haka yanzu in za su rabu sai dai ƙara mata wani sakin. Kuma wannan rayuwa ce ta jahilci da rashin ilimi. Da sai su tambayi malamai idan za su yi abun. Wasu shifa'u li ayyi su'al, wanda bai sani bai tambaya. Da haka kuna haɗuwan nan aure ya koma.
Ko ya gyara halinsa ko bai gyara ba, aure da ya riga ya koma. Da haka da aurenki tsakaninki da shi, sai dai ku je ku san yadda za ku yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wace addu'a za ta dinga yi wacce za ta sa ta dinga tashi sallah? So da wani lokacin da ta farka sai ta ɗan bari zuwa an jima, kuma kawai sai ta ga an fara sallah asuba ma asuba ta yi.
Na farko ta rinka kwanciya da wuri, na biyu ta rinka kwanciya da alwala, na uku ta rinka yin azkar da annabi ya karantar. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Kula da waɗannan abubuwan da kula da azkar da annabi yayi. Abu na huɗu shine sawa a ran zan tashi din. Abu na biyar, in ta tashin kar ta koma, kawai ta je ta alwala ta kama ibadarta. Shine zai taimake ta ta ci gaba da sallar dare. Allah ya samu cikin masu yi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa aure ne aka ɗaura shi ajalan, ba a biya kuɗin sadaki ba, to har aka samu saki, to bai biya ba da aka samu sakin nan, to kuma sai aka yi nemo iyaye aka ce ya biya ta wannan bashin sadakin, sai amma bai samu ya biya ba. Shine take tambaya wai za ta iya ƙyale shi ta auri wani kai tsaye kenan?
To ya mai da ita?
A bai mai da ita ba, an ce sai ya biya kuɗin.
Shikenan, za ta iya mana sosai ma. Tunda da wasa yake, mai wasa da shari'a ne, ka karɓi mace har ku haihu da ita, har ka sake ta baka biya ba, kuma ka ce za ka dawo da ita kuma baka biya ba.
Kafin ta gama idda ya mai da ita.
A to ta maidu.
Automatically.
Eh, ta maidu. Ai a matsayin bashi ne. Eh, a matsayin bashi ne, shi dai a ce Yana nan a matsayin bashi, ta maidu.
Bashi yana nan a bashin shi.
Sai dai in ba ta so kuma ta koma wajen alkali, shi kuma zai iya magance wannan irin waɗannan maza masu tsiya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mahaifinsu ne ya rasu ana azumi na 8, kuma ya yi azumi guda 7. Shine suke tambaya za a rama mashi ne?
To ai na 8 ɗin kaga ai bai kai yinin ba. Inda ya kai yinin ne azumi yana kansa, da haka ba za a rama ba, tunda ai bai yini ba a ranar. Ba sai an rama ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne yake ƙaurace mata. In ta faɗa wa mahaifiyarta sai ta hauta da faɗa da zagi. So abin yana damunta. Da yana ɗan kusantar ta, yanzu ma ya daina kwata-kwata gaba ɗaya. Kuma in an ta magana sai a ce ai zumunci zai lalace. Saboda ta ce ɗan kawunta ne, shine take neman malam ya bata shawara.
Shawara shine a gane me yasa yake ƙaurace mata. Me dalilin da yasa miji yake ƙaurace mata? Na sha faɗa a cikin fatawoyi da karatuttuka. Laifi ne namiji yana ƙaurace wa matarsa, ƙaurace da ta wuce ƙa'ida da shari'a. Dan manzon Allah ma ya ƙaurace wa matansa wata ɗaya. Amma akwai sababi, akwai dalili. To sai aka samu wani namiji yana ƙaurace wa matarsa, yana gujewa matarsa. Kafin a ba da fatawa na su rabu, ya kamata a bincika meye dalilin da yasa yake ƙaurace mata. Wataƙila illar daga gare ta ne, wataƙila tana da mugun hali, wataƙila ita take guje masa ma, wataƙila girman kai take masa, wataƙila ƙazama ce, wataƙila tana da wani ciwo, wataƙila yana cutuwa in ya sadu da ita, wataƙila, wataƙila, wataƙila. To kuma abu ne na sirri, ba lallai ya zo ya faɗa a duniya a ji ba. Da haka a bincika a gane me yasa yake ƙaurace mata. Kuma su kaga matan ba sa faɗan me yasa ya ƙaurace mata.
Ta ce ita tun da ta haihu.
Ba mamaki injiniya, ba mamaki da ta haihu. Na gaya maka normal ya ƙaurace mata ya guje mata laifi ne. Saboda ai tana da hakki a kansa na saduwa na shari'a ko? To amma ba mamaki bayan ta haihun ta ɗauki wata ɗabi'a ko kuma akwai wani abu ko ba ta yi gyara ba.
Rashin gyara.
Ka gane? Yawwa, wataƙila ta haihu, kasan da yawa wasu matan ba wayewa. Ta haihun ta samu wataƙila an ƙara ta, ta ƙaru, abin da sauransu, wataƙila wasu abubuwa sun faffaru, ba ta kula ba. Ina ba da shawarar ta daɗa samun manyan mata ta nemi shawararsu, ta ce gashi gashi abin da ke faruwa, wataƙila ba ta yi gyara ba ne, wataƙila kuma ta zo da wata ɗabi'ar, wataƙila kuma tana da wani ciwon. Yanzu kaga mun taɓa amsa wata fatawa ko ka manta ne ko me da sauransu. Miji ne ya ƙaurace wa mata, ya ce zai ƙara aure.
Ni na yi ta faɗa ma nake cewa ya bai da imani ne wannan, ya ƙaurace mata, ya guje mata, zai ƙara aure. A farko to ban tambaye ta sababi ba, ta ce ba komai, haka kawai ƙaurace mata. Sai na ɗauka kawai azalimi ne. Sai na ce amma kafin na yi fata wannan ta kira mun shi. Ta kira mun shi ya zo, ya ce ya ƙwarai ya ƙaurace mata, ba wani ƙarya a ciki. Na ce ko akwai dalili? Ya ce ƙwarai kuwa, dalilai masu yawa ma. Me dalilin ka? Ya ce larura ce da ita, ciwo ne da ita. Ya ce kaga ba za ta faɗa ba. Ya ce yanzu haka yana jikinta, ciwo ne da ita, infection ne da ita, ruwa take zubarwa mai ɗoyi a jikinta. To ya bace magani ba? Ya ce a duniya ita kuma ta tsane ta sha ƙwaya. Ya ce ya ba da kuɗin maganin ta cinye kuɗin, ya ba da kuɗin maganin ta cinye kuɗin, ta ƙi ta je likita ta sha magani. Ya ce ba dole guje mata ba. To yanzu kaga wannan in ba kai bincike ba sai ka ɗauka mijin ya zalunce ta, alhali ita ta zalunce shi. Ya ce kuma ya zama dole ya ƙara aure saboda me? Shi bai zai kore ta ba har zuwa ta warke saboda 'ya'yansa. Amma ya ce wallahi malam aure fa zan ƙara shi. Na ce bismillah ka je ka ƙara aurenka. To matan suna da 'yan matsalolinsu fa, sai ka kula, suna da matsalolinsu su ma ba sa, suna ɓoye aibu wani lokacin, sai su ɓoye laifinsu, sai su tambaya kawai. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mutum ne ya kyautata mata har ya biya mata umra, ko dai wani namijin ne dai, ko namijin ne da ya rubuto tambayar, ta ce yana tausaya mata cikin al'amuranta, so shine take ce masa wai Rahimi, ya halatta?
Tana nufin ko yana nufin mai tausaya mini, ba laifi, mai tausaya mini. Yawwa, ba ana nufin an danganta shi da Allah ba ne ba ai. Shi ne mai jin ƙayinta, mai rahama ba, a'a, kawai ma'anan ne, ba laifi ba ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin wanda ya ɗauki wani abin ma'aikatar gwamnati yayin da yake aiki, sai bayan shekaru da dama sai tana ya taɓa ɗaukar wani abu. So kuma yanzu ya yi nesa da wannan ma'aikatar, ba zai iya komawa ba ya mai da wannan hakkin, ya zai yi?
To malamai dai suna ishihadi, sai suka ce mutum sai ya kwatanta kuɗin wannan abun, sai ya kai shi ko wata ma'aikatar, ko ya sa a kai, ko kuma ya sadaka da abun, ya barranta a wajen Ubangiji cewa wannan hakkin ba nawa ba ne, na mutane ne, Allah na mai da shi. Wallahu alam. Allah raba mu da cin hakkin wasu.
Wannan mai tambaya ta ƙarshe yake cewa ya kasance shi kaɗai ne musulmi a gidansu, sauran 'yan uwansa da iyayensa da 'yan gargajiya ne, ina ga ko maguzawa ne dai ko wani addini. To sai wani ya mutu. Idan mutum ya mutu a cikin al'adar tasu za a yi kusan shekara ɗaya ana masa hidima, so kuma ana haɗa kuɗi. To shi ne yake tambaya, shi da yake musulmi ya halatta ya ba da kuɗi shi ma?
Bai halatta ba. Duk wani bikin da za a yi na saba shari'a saboda mutuwa, duk wani bikin da za a yi na saba shari'a saboda mutuwa, bai halatta musulmi ya participating, ya yi huduri, ya halarci wannan abun ba, ko ya ba da gudunmuwarsu ba, bai halatta ba. In sun yi magana ka ce a'a, ku yi haƙuri, ni musulmi ne, addini na ya hana ni. Su gane baƙin zumunci ne ya sa kake ba, a musuluncin ne ya hana ka. Wallahu ta'ala a'lam.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a kan shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ke Facebook da kuma TikTok, ko shafin Injiniya Abdullahi Adamu Musa wanda yake Facebook shi ma ko TikTok. Sannan masu turo tambaya ta group ɗin Malama Hafsat su ma za su iya ci gaba da turowa. Sannan akwai number WhatsApp ta +2348098459565, WhatsApp kawai. Sannan kuma za ku iya kallon wannan shiri da zarar an gama shi akan shafin YouTube Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Nasir Muhammad Taraba, akwai Adamu Adamu Giyaɗe, Sannan muna godiya da ga Malam Abdullahi wanda yake shi yake shirya wannan tambayoyi, yake editing ɗinsu ya gyara su. Malam, akwai wanda suka turo da addu'o'i da masu neman aure da masu marasa lafiya da masu jarrabawa da sauransu. Sai a rufe mana da addu'a.
To, muna fatan duk wanda ya turo da addu'arsa, Allah Ubangiji ya biya masa kuma ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Duk waɗanda suke da larurori a cikinmu, Allah ya yi musu. Waɗanda suke cikin bukatu, Ubangiji ya biya musu bukatunsu. Duk wanda ya rubuto mana takarda na buƙatar addu'a, ya Allah mun sashi a ciki, Allah ka biya mai bukatarsa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.